Tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina ya sayi takardar shaidar tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina kakar zaɓe ta shekara ta 2023. A ranar Laraba 27 ga watan Huɗu shekara ta 2022, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya ziyarci hedikwatar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke Abuja, inda ya sayi takardar shaidar tsayawa takarar. Mustapha Muhammad Inuwa yana daga cikin 'yan takarkaru na farko da suka sayi shaidar na neman takarar kujerar gwamnan jihar Katsina. Da yake gabatar da jawabin sajin kaɗan bayan ya sayi takardar, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya bayyana cewa wannan takardar shaidar takara da ya saya domin tsayawa wannan takara idan zai zama alheri ga al'ummar jihar Katsina, Allah ba shi.
Lillahi, muna godiya ga Allah da ya ba mu ganin ikon ganin wannan rana wacce muka samu damar sayan fom daga headquarter APC kamar yadda tsari ya tanada. Kuma muna godiya ta musamman ga waɗanda suka taimaka aka sayi fom ɗin. Don abu ne wanda jama'a ne suka ba da gudunmuwarsu su ta wajen sayan fom ɗin. To muna musu godiya ƙwarai da gaske. Muna fata Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, kuma tunaninsu a kanmu muna fata Allah Ubangiji ya sa ma mu wuce abin da suke tunani na kyautatawa idan Allah ya ba mu dama. Kuma waɗanda suka zo daga cikin garin Abuja da kuma wajenta har daga Katsina, muna fatan Allah saka musu da alheri, kuma yadda suka zo lafiya Allah sa su koma lafiya. Kuma da ƙarshe muna fata Allah Ubangiji ya sa an sai fom ɗin a cikin sa'a. Allah ya sa mu nasara akan abin da muka sa gaba, kuma ya tabbatar mana da alherin shi, kuma sauƙaƙa dukkan hidindimun da za a yi cikin wannan harkar har ya zuwa ƙarshen zaɓen. A yi lafiya, a ƙare lafiya.
Mustapha Muhammad Inuwa ya samu rakiyar shugaban yaƙin neman zaɓen sa Dr. Abubakar Sanna Soja, sai wasu daga cikin 'yan majalisar jiha irin su Honorable Abdul Haruna Runka da Honorable Ibrahim Umar Dukko mai wakiltar ƙaramar hukumar Matazu, da mai baiwa gwamna shawara kan harkokin ƙasashen waje Bashir Ɗayyabu Safana, sai tsohuwar kwamishinan lafiya Hajiya Mariya Bala Usman da sauransu.